A'udhu billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'da, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in zamu gabatar muku da wani babban cin karo da aka yi tsakanin Abba Hikima da abokinsa Barista Audu Bulama Bukarti. Dukansu lauyoyi ne waɗanda suke fashin baki tare a shafin Dr. Audu Bulama Bukarti, ko dai shafinsa na Facebook mai sunansa, ko wani shafi mai suna Fashin Baki TV da na gani a baya, da wani shafin kuma dai mai suna Audu Bulama Bukarti, wanda sun shahara wajen haɗin kai da tattauna akan manufofi guda ɗaya. Sai dai zaɓen 2027 ya riga ya raba kan mutane da dama. Kamar da ku sani, zaɓe ra'ayi ne, kowa yakan iya faɗin wanda yake da ra'ayin ya zaɓa. Sai dai zaɓen ya zo a wani mawuyacin hali da 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa, suke wa juna kallon kallo, yayin da wasu ke ganin wanda ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba mai kishin Arewa ba ne, domin kuwa ya zaɓi wanda bai tsina nawa Arewa komai ba, banda tsadar rayuwa da wahalhalu da gaba ɗaya ma Najeriya ta faɗa, tare da ƙoƙarin gina yankin sa na Yarbawa ya ƙyale yankin al'ummar arewacin Najeriya. To a gefe ɗaya kuma wasu na kallon ɗaya ɓangaren da ƙin Arewa su ma, domin kuwa suna ƙoƙarin zaɓar Peter Obi, wanda ya fito daga ƙabilar Igbo, wanda ake kallon Igbo ɗin a matsayin ƙabila mafi nuna ɓangaranci da wariya ga 'yan Arewa. An ma zargi jagororinsu da kashe su Sardauna da ainihin su Sir Abubakar Tafawa Balewa a baya. Wannan abu ne da muka riga muka yi tsokaci a kai a lokacin da muke tattauna game da littafin Yakubu Gowon, cewa ainihin su Ojukwu sun yi abubuwan da suka yi, wanda ƙarshe dai Yakubu Gowon ya yanda ya kyakketa Najeriya ba su samu sun yi shugabanci ba. Wannan abu na ƙabilanci na ƙoƙarin danne Igbo ba za su yi mulki ba, abu ne da yake da alaƙa da salon yadda da suka yi mulki suka nuna za su yi wa Najeriya. Manyan Arewa suna jin tsoron in suka yi mulki za su iya jefa Najeriya a mawuyacin hali. Haka waɗannan ɓangarorin guda biyu suke kallon juna. Ɓangare na uku, wanda shine ɓangare mafi girma bayan ɓangaren shugaba Bola Ahmed Tinubu, shine ɓangaren Atiku. Atiku daga jam'iyyar ADC, wanda ake kallon da a baya shine wanda zai lashe zaɓe matuƙar Tinubu ya faɗi, shi ake sa rai zai lashe zaɓe, wanda zai iya kayar da Bola Ahmed Tinubu. An karkata ga Atiku ƙwarai da gaske, amma daga ƙarshe ƙarshe bayan wani abu na siyasa ya shigo, shine haɗe kansu ga baki ɗaya da Peter Obi da Tinubu, afuwan, da Peter Obi da Kwankwaso da shi Atiku suka ainihin haɗe a jam'iyyar ADC. Bayan nan gurin ƙarshe kuma sai suka ƙirƙiro jam'iyyar, ko kuma suka koma jam'iyyar NDC. Su biyun, ina nufin Peter Obi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan ya raunata tafiyar Atiku, wannan ya sa ya rage tasirin nasarar da ake sa ran Atiku zai samu, ya kuma janyo raguwar magana akan siyasar Atiku a yanzu. Hankali ya raja akan karawar Peter Obi Kwankwaso a gefe ɗaya da ainihin wato Bola Ahmed Tinubu. Wani ɓangaren na huɗu yana kallon duka waɗannan ɓangarorin guda biyu, ɓangaren Peter Obi ɗin da Kwankwaso waɗanda suka ɓangare, da ma sauran wasu ɓangarori da suke kirarin wata jam'iyya, misali waɗanda suke a PDP, jam'iyyar Goodluck Jonathan, tsohuwar jam'iyya da ake ganin kamar an kashe tasirinta a Najeriya, suna kallon waɗannan ɓangarori a matsayin masu yi wa Bola Ahmed Tinubu aiki. Duka yunƙuri ne na raba ƙuri'ar al'ummar Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, domin sake zarcewar Bola Ahmed Tinubu, bayan lissafin da ya na cewa lallai kam akwai yiwuwar Atiku zai lashe zaɓe a wannan karan. Da wannan ne aka jefa jam'iyyar ADC a cikin halin kakanikayi, batun shari'a da rashin tabbas a cikin jam'iyyar. Duka wannan yana cikin abubuwan da aka kalla. Barista Abba Hikima yana cikin waɗanda suka fito suka shelanta goyawa Kwankwaso da Peter Obi baya, yana kuma fitowa lokaci bayan lokaci yana jaddada matsayinsa tare da martani ga waɗanda suke kallon Peter Obi a matsayin maƙiyin Arewa. Da yawa daga cikin waɗanda ke bin ra'ayi irin na Abba Hikima suna cewa idan an ce Peter Obi da ƙabilar Igbo yake, to ai in takarar Najeriya, misali Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar Bafulatani, Fulani kuma su suke yin kisan kiyashi a yau a arewacin Najeriya. Har ma suna ganin cewa ɓannar da Fulani suka yi wa al'ummar arewacin Najeriya kwata-kwata Ibo ba su yi musu ba, domin ana cewa dududu yanzu Ibo sun kashe, a lissafin da aka yi a yaƙin Biafra, mutane da ake lissafi sun mutu, mutum tsakanin Ibon da aka kashe da 'yan arewar mutum 5,000 ne zuwa 6,000. Haka wasu ka ainihin kalelece adadin. To amma banditry da aka fara a Najeriya zuwa yanzu an kashe gwamman dubannai na mutane. Zuwa yanzu Allah kaɗai ya san waɗanda za su iya mutuwa nan gaba idan ba a kawo ƙarshen matsalar tsaro ba. Sai ake kallon kamar batu ne na ƙabilanci. In ban da ƙabilanci, me yasa ba za a kalli duk wanda ya fito daga cikin ƙabilar Fulani a matsayin ɗan ta'adda ba, maƙiyin Arewa, domin daga ƙabilar ta take zubar da jinin 'yan Arewa ya fito? Da wannan ne suke ganin batun jifan Peter Obi da ƙin Arewa kawai batu ne na siyasa. Tare da haka suna ƙoƙarin ƙarfafar ainihin Ayyukan da ya yi da wasu abubuwa na siyasa waɗanda za su iya nunawa a matsayin kishin ƙasa, gami da warware dukkan wata tuhuma da ake masa cewa a gwamnatinsa lokacin yana gwamna ya nuna ƙin jinin 'yan arewa. Duka waɗannan abubuwa ne da ake ta gwama lumfashi a kansu a siyasance, har fagen ya zo kan abokan guda biyu, Audu Bulama Bukarti da Barista Abba Hikima. Bayan fashin baki da Audu Bulama Bukarti yayi, wanda yake da matuƙar faɗi, ya taɓa masu naƙadi ɓangarori da dama, ya taɓa 'yan siyasa da dama, 'yan takara da dama, ya faɗaɗa bayani sosai. To daga ɓangaren da ya taɓo akwai abin da ya shafi janibin su Peter Obi da wasu batutuwa da Barista Abba Hikima yake kallon shi aka nufata da waɗannan maganganu. Hakan ce ta sa ya martani a cikin wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 6. Domin fahimtar yadda abubuwan suka taho, ba zan iya saka muku full maganganun Barista Audu Bulama Bukarti ba, magana mai kimanin awa 2, ta kusa awa 2, sama da awa 1 da kusan awa 2 zan ce kenan, kusan wato kusan awa 3, domin kusan magana ta haura awa 100. A taƙaice dai sama da awanni 2.5 maganar barista, wato fashin bakin su Barista Audu Bulama Bukarti ya ɗauka. Sannan ɓangarori da dama ne aka tattauna, da haka za mu ɗauko janibin inda ya tsokaci ne kaɗai akan abubuwan da suka shafi Peter Obi da Kwankwaso, waɗanda su ne waɗanda shi Barista Audu Bulama Bukarti ya bada amsa, ya ainihin lazumta Audu Bulama Bukarti, musamman cewa ainihin Peter Obi ya goyi bayan a saki Nnamdi Kanu, sai nuna takarda da take nuna cewa a jaridance ai Atiku ma ya taɓa neman a saki Nnamdi Kanu, in haka ne sai a yi masa hukunci iri ɗaya, da sauran batutuwa da Barista Audu Abba Hikima ya ba Barista Audu Dr. Audu Bulama Bukarti. Duka waɗannan bidiyoyi a taƙaice za su biyo bayan wannan magana tawa. Bidiyo ne da a dunkule ba su wuce kimanin minti 10 sha kaɗan ba.
Na farko, Edita Naziru, lokacin yana gwamna shi ya kama yi wa 'yan arewa wulakancin da ya dinga musu a kudu, cewa sai an musu rajista, har suka fito da wai wani sai 'yan arewa sun rataya ID card da sauransu. Ko? Akwai wanda suke cewa a lokacin Kwankwaso ne ya fito ya ce shi ma sai an yi rajistar 'yan kudu. Ba gaskiya ba ne ba. Mu ne muka rubuta bill, ni ne na kai bill ɗin majalisar Kano cewa a yi wa 'yan kudu rajista. Sannan muka kai Kaduna, lokacin ina ga ko Zelani ne abin nan, na manta waye speaker. Muka yi sa'a muka samu speaker 'yan Daily Trust, muka yi sa'a kuma ɗan jaridan ku yana gurin, ya ɗau hoto na da speaker ina bashi bill cewa in za a yi wa 'yan arewa rajista a kudu, mu ma a yi musu rajista a arewa. Bill ne mai tsawo muka yi, mu muka kai jihar Kano, speaker ya karɓa ya ce zai duba. Muka kai jihar Kaduna, daga nan muna hanyar Kaduna ma za mu dawo Kano, Jonathan ya fito ya sanarwa cewa ya hana abin da ake a kudu, abin da aka fara a arewa shi ma a dakatar. Kuma abin da muke nema mu ma a lokacin kenan, dan a lokacin ko ni ka ba wa dani ne majalisa ka ce in gabatar da wannan dokar da muka kai wa majalisa, ba zan gabatar ba. Barazana ce kawai muka yi dan su ma mu dan muntsine su, tunda an ce wai makaho bai san ana kallon shi ba sai an taba shi. So dai a taƙaice ba irin wulakancin da bai yi wa 'yan arewa ba yana gwamna. Sannan abu na biyu, Edita Naziru, shine Peter Obi yana goyon bayan Nnamdi Kanu da mutanen shi. Har da aka yanke wa Nnamdi Kanu hukunci ma sai da ya fito ya nuna cewa abin da aka yi ba daidai ba ne. Nnamdi Kanu nan kuma mutane biyu yake kashewa a kudu da group ɗin shi. 'Yan arewa da jami'an gwamnati suke targeting. Da ofisoshin gwamnati. 'Yan arewa ba irin wulaƙancin kisan da ba a yi musu ba, mutanenmu waɗanda suke zuwa kudu, musamman ɓangaren inyamurai, kuma ƙungiyar abin nan Nnamdi Kanu ne suke. Kuma Peter Obi ya fito da aka yi hukuncin nan yana cewa bai dace a yanke wannan hukuncin ba, zai zauna na Najeriya lafiya ba. Kaga idan aka ba shi dama kenan zai fito da Nnamdi Kanu. Mu kuma yadda ba ma goyon bayan Shekau, haka ba ma goyon bayan Nnamdi Kanu, dukansu 'yan ta'adda ne daga abin da suka yi. Kuma duk wanda ya ce ba Nnamdi Kanu ne ya yi abin da ake a kudu, musamman na cin zarafin 'yan arewa da kashe su ba, to bai bibi maganar ba. Ni na bibi maganar sosai sosai. Akwai hujjoji masu ƙarfi da suke nuna wannan. Kuma ko kai baka ga hujjar ba, idan aka kai mutum high court, aka tafi court of appeal, aka je Supreme Court, duk suka tabbatar masa da laifin shi, to in adalci kake nema, kai ka san wannan mutumin, ko baka yarda da hukuncin ba dai haka hukuncin yake. Peter Obi ya fito ya ce ba daidai ba ne ba. Abu na uku, bayan zaɓen da ya gabata, sai da aka gama aka fito da audios ɗin shi da suke yi tsakanin shi da wasu fastoci, yana cewa zaɓen 2023 yaƙin addini ne, religious war ne. Kuma irin wannan audios ɗin suka yi ta yawo da shi a cocina. Kuma ba cewa muke kar Kirista ya tsaya takara ba, idan musulmi ya yi amfani da sunan musulunci ya yi takara, yanzu nan muka ce ba daidai ba ne ba. To shi ma da ya fito yana cewa yaƙin addini ne ma, religious war ne 2023 election.
Kuma a ce wai yanzu mu ne mun zo, kuma mun san abin da suke yi. Suna kiran mu animal, suna kiran mu yan zoo, suna ba abin da ba sa faɗa akan yan arewa. Ba duka Ibo ba ne, amma shi ya fito ya goyi bayan Nnamdi Kanu, waɗanda su suka fi ƙaurin suna a wannan abu. Shi yasa babu yadda zan yi ni in goyi bayan wannan ticket ɗin. Edita Naziru, ci gaba. Abin da yasa na yi wannan clarification ɗin, inda wanda ya karanta wani rubutu da aka ce ni ina goyon bayan Peter Obi da Kwankwaso ticket ɗin OK, ba na goyon bayan wannan ticket ɗin. Kuma dalili na babba shine Peter Obi ne akan ticket ɗin, kuma shi mutumin nan ga dalilai uku da na lissafa, wanda bayan su kuma akwai wasu.
Okay, so I think saboda lokaci, maybe wanda mu wuce mu yi, tunda za mu dawo kan maganar Peter Obi da tunda ba mu ma zo maganar takarar ba kanta.
za mu dawo kan wannan. Eh, haka. Ai da yake shi kadai ne ya ɗau mataimaki, sauran ba su ɗau mataimaki ba. Kuma kamar yadda dai muka faɗa, saboda political weight ɗin Kwankwaso a arewa, wannan ne. Naziru, kafin in manta, akwai tsokaci guda biyu da na gani. Ka san ya kamata mu dinga yi din muna duba tsokacin yan uwa, kuma na ga ka ɗan shigo da waɗansu daga ciki. Akwai ɗan uwa da ya yi tsokaci yake cewa wannan magana ta goyon bayan Nnamdi Kanu da na yi cewa Peter Obi ya yi, Atiku ma ya yi wannan goyon bayan. A wannan satin na ci karo da na Peter Obi, na sake karanta shi don ma wato in yi masa adalci, tunda na san akwai maganar da ya yi, amma ta Atiku in ma ya yi ta ni na manta, ban duba ta ba. Saboda haka ba zan iya cewa kai da kai iri ɗaya da na Peter Obi ko daban-daban ba. Kuma ya kamata a babin adalci mutane su fahimci in ma Atiku ya goyi bayan, wato ya soki hukuncin da aka yi wa Nnamdi Kanu, idan kuma shi ma Peter Obi ya yi, to kowanne sai ka kalli context ɗin shi. Ba zai yiwu ka ce in ma kai da kai iri ɗaya irin sukan da suka yi wa hukuncin, to yana da wuya ka ce Atiku mutumin Yola Bafulatani yana goyon bayan wannan movement ɗin ne na Nnamdi Kanu ba. Amma idan ya zama ɗan ƙabilar, misali yanzu Atiku ya fito ya ce aka yi wa Bello Turji hukunci, sai ya fito ya soki yi wa Bello Turji hukunci, to in ka haɗa shi da Bello Turji kai musu hukunci ɗaya, daban ne da a ce ɗan wani guri ne daban. Yana da wuya a ce Atiku yana da alaƙa da Nnamdi Kanu yasa ya yi wannan. Amma Peter Obi, saboda daga guri ɗaya suke da kuma dalilai na wasu abubuwan da ya a baya akan wannan tafiyar ta Nnamdi Kanu, in ka ce yana goyon bayan su ne idan ya soki hukuncin, to ina ganin kamar ba za a ce ka yi masa rashin adalci ba. Saboda haka in ma Atiku ya yi wannan maganar, na farko ban duba tashi, ban san ko kai da kai ba ne, ban san ko abin da kake duba kenan ba, Naziru. Sannan kuma wato in ma yayin irin maganar Peter Obi, to kuma sai an sa su a context, an fahimci context ɗin Atiku da kuma context ɗin Peter Obi da kuma waɗansu alaƙoƙi da mai yiwuwa yake da su da ƙungiyar kafin zuwan wannan, sai an duba duk wannan. Saboda haka ba lalle ma in su biyu duka sun yi maganar a yi musu hukunci ɗaya ba. Misali, ai mun san cewa lokacin da aka yi wa Deborah wannan kisa na gilla, Atiku ya fito ya soka ko wannan ɗalibar ta Sokoto, kuma daga baya ya zo ya goge. Kaga in shi yayi wannan sukar, Peter Obi yayi suka akan abin da aka yi wa Deborah, duka yan arewa za su fi damuwa ne da abin da Atiku ya faɗa fiye da abin da Peter Obi ya faɗa, saboda context ɗinsu daban-daban ne. Ina ba da misali ne kawai da wannan, amma za mu duba kuma mutane su gane ban ce ina goyon bayan Atiku ba, ban ce ina goyon bayan Tinubu ba. 2023 ban yi kowa ba, ban zaɓi kowa ba a cikinsu. 2019 ban yi kowa ba, ban yi Buhari ba, ban yi kowane ɗan takara ba, saboda 2015 da na yi Buhari, abin da na yi tsammanin zai yi 2019 bai yi ba, kuma na ga sauran 'yan takarar su ma babu wani wanda nake kyautata zaton cewa zai yi wani abin kirki. Kuma edita Naziru, mutane su gane, dan a nan na ce ba na oke Peter Obi da Kwankwaso ko ba na Atiku ba, kuma cewa nake kai da kake Atiku kake Peter Obi, kai ba mutumin kirki ba ne, kai ba masoyin arewa ba ne kai. A'a, fahimtar ka ce wannan. Ni ga hujjata da yasa bana Peter Obi. In kai kana da hujja fiye da wannan da kake ganin za ka yi shi, ka je ka yi. Ranar da na zo na ce ina Atiku ko bana Atiku, in ka ji hujjata ta yin Atiku ko kuma ta ƙin yin Atiku, in ka je kai kishiyar wannan hujja ta na riƙa, kai ma taka ka riƙa. Ni a nan ba zan zo in ce kai ka je ka zaɓi abin da ni nake ganin shi ne ba.
Akwai maganganu da suke ta yawo yanzu, gaskiya an ta kiran sunana, ana tagging ɗina akan maganar da Dr. Bulama Bukarti yayi, wadda a ciki yake magana akan wani bill da suka yi sponsoring a 2014, wanda kamar yadda ya faɗa, na kyautata zaton subuta harshe ne ko mantuwa, wato yake faɗa cewa kamar yayi sun yi wannan bill ne sun kai shi Kano da Kaduna, wato domin rama abin da Peter Obi lokacin da yana mulki. To maganan gaskiya, bincike wanda kowa zai iya gabatarwa zai nuna cewa akwai ko dai mantuwa ko ɗan adantaka a cikin abin da Dr. Bulama ya faɗa. Domin in ka duba date ɗin wannan takardar, wadda a ciki aka faɗi lokacin da suka kai wancan takarda Kano ɗin da Kaduna, za ka fahimci cewa Peter Obi ya riga ya bar mulki ga baki ɗaya a wannan lokaci 2014. Ga kwanan watan nan kamar kowa da kowa yake gani. Sannan in ka duba wannan labari, wanda kowa ya duba wayarsa yanzu zai gani, zai ga cewa magana ce akan Rochas Okorocha na Imo, ba ainihin Peter Obi ba ne ba na Anambra. Wannan adalci ne, wajibi sai mun tabbatar. Kuma ina kyautata zaton shi da kansa, wato idan ya yi bincike akan wannan, ina kyautata zaton a sati mai zuwa ko wani lokaci zai gyara wannan abu a matsayin shi na ɗan adam. Abu na gaba da ake ta jan hankali na akai, domin kusan fashin baki na jiya ya tattaɓa wasu daga cikin abubuwan da na yi magana, kuma ya faɗi wasu opinions na akasin wannan abubuwan da kowane ɗan adam ya dama ya ɗauki abin da yake so ya faɗa, shine magana akan IPOB, IPOB da kuma sukar wato ɗaurin da aka wa Nnamdi Kanu, wanda Dr. Bulama ya ce an je har Supreme Court. To farko dai ba je Supreme Court ba gaskiya, shi ma ina ganin wannan kamar subutar harshe ne. A iya Federal High Court aka tsaya, kuma Federal High Court, abin da Peter Obi ya faɗa, wanda bayan Peter Obi Atiku Abubakar ma ya faɗi irin abin da Peter Obi ya faɗa. Menene yasa ba ma fito da abin da Atiku Abubakar ya faɗa, wato mi magana? To amma ni na san cewa idan Atiku ya faɗa abu, Peter Obi ya faɗa abu, kuma ya zama dukansu ba daidai ba ne, to ba daidai ba baya zama hujja akan wani ba daidai din ba. Idan ya zama cewa abin da Peter Obi ya faɗa ba daidai ba ne, to dan Atiku Abubakar ya faɗi irinsa bai kamata ya zama hujja ba. Amma abin kira a nan shine, idan akwai wani namu wanda muke so shi ma faɗa haka, to ya kamata ma'auna, wato ma'auna maganarsa da irin ma'aunin da muka auna na Peter Obi. Wannan shine maganar gaskiya, wannan shine adalci, kuma ba alfarma bace ba, wajibi ne mu wannan. Idan ya ce abin da aka yi ba caye kuma kusan wato wai abin da aka yi ya soki conviction din, amma abin da ke cewa a fahimtar sa samar da adalci ta hanyoyi na samar da maslaha tsakanin su 'yan IPOB din masu rajin Biafra, yana ganin kamar kusan shi ne abin da ya fi zama maslaha, ba hanya ta ɗaure shi ko wani abu irin wannan ba. Ni da kai ban gamsu da wannan ba, domin za a iya yin biyun. Idan mutum ya fito ya abubuwan da Nnamdi Kanu ya yi, lalle ya kamata ce a ɗaure shi. Ba rufa ido ba makauniyar soyayya muke ma wani ba, kawai magana ce ta larura ma. Kusan zaka iya cewa ka duba shugabancin nan, kana ganin cewa ga wanda ya fi dacewa ka zaɓa, ko kuma ni in zaɓa sakamakon abubuwan da na faɗa a baya kafin yanzu. So amma abin da Peter Obi yake faɗa shine a samar da maslaha ta yadda masu rajin Biafra nan za a yi wa mutane adalcin da a fahimtar sa shine maslaha, ba amfani da bakin bindiga ba. A arewa ko a nan arewa mun ga jama'a da dama, mutane sun fito sun ba 'yan Boko Haram wato amnesty, ko suna ganin cewa 'yan Boko Haram da kansu wato hanya ta samar da maslaha shi ne. Wannan fahimta ce ko akwai tashi. So wannan kina, amma in za mu yi adalci, shi Peter Obi da kansa bai taɓa goyon bayan 'yan IPOB ɗin nan ba. Hasali ma ya fito ya faɗa abin da suke yi ɗin nan na sit at home order da suke badawa a can wuraren South East ba daidai ba ne. Ya yi condemning abin, ya ce is criminal. Ga hujja nan shi ma a jiki za ku gani. Ina kira ga duk wanda yake cewa akwai akasin haka, ko ya ga Peter Obi akan greda ya ruguje masallaci, ko ya gan shi, ko akwai wani labarai a intanet wanda yake cewa ya ce 'yan arewa su rijista, shi ma ya saka wani abu irin wannan abun. Hujja ake amfani da ita, ba wannan ba. Sannan abu na gaba, magana akan Peter Obi da yake magana akan cewa zaɓen 2023 kamar wani yaƙi ne na addini ko religious war kamar yadda ya faɗa. Ya fito fili ya karyata wannan. Gashi nan a interview ya ce ba maganarsa ba ce ba, cloning aka yi. To muƙaddara ma maganarsa ce. Mu da kanmu anan abubuwa suna faruwa mu ce ai yaƙin zaɓen wani jihadi ne ko na kamar jihadi ba shine religious war ba. Su ma yana da suke faɗa kenan. So ba magana ce ta abin nan ba. In Peter Obi da damuwarsa, a fito da ita, ga damuwar shi nan, ba kariya za mu yi ba wallahi. In ya damuwa mu faɗa, In bai kamata ba, ko akwai wata abu da muka yi wata fahimta ta ba daidai ba, mu sauka daga kai. Amma wannan dai ba hujjoji ba ne, maganan gaskiya. Ko ni na sha fitowa in ce kaza jihadi ne, in muka ce kaza jihadi ne ko kaza wasu abu na irin wannan, ba shi yake nufin wani abu ba. Sannan kuma mutane 'yan siyasa ne, ba wasu mutane mai tsarkakakku ko wani abun nan ba, you know. Amma context da kuma magana akan track record ɗinsu, abin da suka yi na aiki wa jama'a, abin da suka yi na riƙe amana, abin da suka yi na wani abu da baya nuna rashin wariya, kamar yadda ne a bidiyo na gabata da ya gabata, ina ganin su ne abin da gaskiya ya kamata mu tsaya a kai. Su ne issues, ba sentiments ba da sauransu. Jama'a da yawa ta kira na akan wani. Shine an sata taƙaice. Idan akwai wanda zai gamsar da ni da hujjoji irin wa'annan, da Allah a bani, a shi dai nake ko gobe in canza wannan abin nan din. Ba abu ne mai wahala mutum ya fahimci abu ba daidai ba, aka sami wani dalili wanda ya nashi ƙarfi, ya sauka daga kan wannan ya koma wancan. Ba wani abu mai wahala a cikin wannan.